Ce magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya, mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
So irin wannan sai bayanin cewa wa'innan mutanen ba mu da hanyar da za mu ci su da yaƙi, sai dai mu canza al'adansu da addininsu. Ya ce idan muka canza al'adansu da addininsu, suka fara tunanin cewa abin da yake ƙasan Turai da al'adan Turawa da addininsu ya fi nasu. Ya ce to za su zama abin da mu muke so, truly dominated nation. Haka ya faɗi.
Kuma ga shi ya faru.
Eh, a zan baka ma kofi ka gani.
To Shi ke.
Kawai ce kai ma ka ƙara ni.
Wanda gaskiya ne.
Ka gane?
Yes.
So wannan letter ɗin ya sa na yi wasu dama akwai wani littafi na Dr. Usman, Dr. Bala Usman Katsina. Sunan littafin Political Manipulation. Na karanta littafin, daga nan sai na gane, ok, su ne suka shigo da religion manipulation, suka shigo da political manipulation, aka turo aka shigo yanzu akwai ga Fulani manipulation, ga kidnappers manipulation. Sai ai wato sai ai programming na abu, sai a turo muku, ko kuna ganin ku kasa ya abin yake.
Ko kuma
Sai ya zama da cewa za ka je ka gama bokon ka gaba ɗaya, amma tunanin ka gaba ɗaya akan abu uku ya tsaya.
Me da me da me?
Abun shine ya za a in samu aiki, idan na samu aiki in yi gida da mota, in auri mata mai kyau, ‘Ya'yana in sa su a boko, su ma wai su yi abin da na yi.
Shikenan. Kaga baka tunanin generation, baka tunanin community, a'a. Wannan duk bayanin da kai yanzu ya tsaya ne ko a self.
To kuma a good somebody is somebody who is always kake tunanin what you are going to do for yourself, not what yourself is going to do for you.
To ai ka ma faɗa da su, ai manzon tsira dai ya gaya mana wannan, mafi alkhairin mutane shine wanda mutane suka amfana da shi.
Fine.
Ka gani, an gama komi, simple.
So da haka sai zama akwai wani, ba zai iya kira sunan shi ba, lokacin da muka karance karance, wato wani youngest politician ne a Amurka, ya ce, "You should always think what you are going to do for your country, not what your country is going to do for you."
Na Exactly.
So based on haka sai ya zama da cewa na dinga bibiyan wannan abu. Allah ya sa na yi wani topic sunan shi western manipulation, na yi religion manipulation, na yi political manipulation, na yi Fulani manipulation ma. Wato yadda za a fito maka da abu ka gane kai kanka tsirara kake.
Subhanallah.
Domin ko duk abin da ka sani na addini sun kawo kishiyan abun, ko ba za su ce maka gashi ba ne. So wannan sanin, to ina da wato ina da yunwa ko kuma ina da baƙin cikin idan na kalli society ɗin Hausawa, ba na blaming ɗinmu, saboda an yi outsmarting ɗinmu ne tun daga quality ɗin da ya faɗi namu a shekara 150. To ya aka yi aka juyar da mu? To ya za a yi kuma mu juyo? Sai ya zama na ba ni da wani mataimaki, sai dai akwai weekend lessons da muke ma yara tun shekara kusan 15, wasu sun yi digiri, wasu a yi. Nakan tura musu wannan aƙida, sai ga mutum ya je ya yi dakta ya yi waye, amma in ya dawo kuma bai canza ba. Kaga mutum ya je ya zama wizi ko a zai sa kaya ne corporate haka, in ma ƙananan kaya zai sa in waye, amma ba za ka ga ya canza ba.
Ya canza ɗabi'u ko al'adun shi da addinin shi ko yana nan.
Ɗabi'u saboda mene? An yi flushing ɗin shi, ya da yana tafiya cikin duhu ne, sai ya abin nan. So ba a sake wani manipulation ba a duniya daga wannan shekara 180 ɗin sai wannan karan. Wato Pi Network ba shi da bambanci da wancan.
Allah.
Bai da bambanci.
Wato duka Pi Network wato manipulation ne.
A'a, babban manipulation ma.
To manipulation ne through the world ko a'a through the entire of Africa shine?
Eh, wato manipulations ne tun ai wancan kaga suna kallon arzikin da yake Afirka ne, ya za a yi su transfer
Afirka yau shi yasa ne maka wannan magana, is it ya shafi duniya ko a'a?
Ka gane?
Eh.
Wancan Suna kallon Afirka ne. Dalili shine abin da ya faru a cikin iko na Ubangiji da ya tashi raba arzikin duniya, Allah Subhanahu Ta'ala shikenan gabas, saboda albarka Annabi Muhammad sallallahu Ka gane, sai ya dankara musu man fetur a ƙasa da dinare da waye, sannan kuma ya ƙara musu da Allah zai haɗa a mahimin ju'in wa amana da kawai.
Sallallahu alaihi wasallam. Kawai jama'a da
Kowaye kai sai ka kai musu, sai ka je maka kayi ziyara. Don haka sai aka ɗauke musu talauci. Mu kuma nan in Afirka tsakiya, shikenan sai Allah ya mana mix of, ka gane, robobi, duwatsu, waye, duk wani arziki yana ƙasa.
Ƙasa.
Su kuma can sai Allah ya ba su ƙarfi, amma ba su da wa'incan, ba su da na gabas, ba su da namu. To sun fi raina mu saboda they are looking Africans as a wato as an animals.
Dabbobi ma suke
Ban ma mu san abin da muke yi ba.
Tun daga eto za suna da gaskiya, tun daga dukiyar da ya kamata mu yi walwala da jin daɗi mu yi amfani da shi.
Kana ta zama a cikin talauci.
Yes.
Ka gane?
Kamar Bob Marley ne ya ce, "In the abundance of water the fool is thirsty." To kaga ba ka gani?
So don haka based on wannan sai ya zama na cewa sai suka yi manipulating din mu, sai ya zama sai a haɗa mu faɗa na addini, a haɗa mu faɗa na al'ada, a kuna cin kuna gauzawa, su kuma suna can suna ɗibiya suna
Wato ba ku da sarari, ba ku da time da za ku yi tunani gano arzikin da Allah ya ba ku, balantana ku amfani da shi.
Tunanin ya kamata ku Balantana ku Yes.
Suna ganin har aka gane, wato inda a ce biri ya san barna a shana.
To da Shi ne.
To ina ganin shine wannan.
To shi ke da ka gane, Alhaji Salisu, sai ya zama da cewa shi yasa za ka ga, wato za ka ga kere-kere a cikin duniya ka rasa ya ta ina ne, saboda su da suke suna da abun kere-kere, sannan suna amfani da ilimin su na Attaura da Injila plus naku na Qur'ani.
Qur'ani, ƙwarai kuwa.
Sai ga kawo malamin da yake da ilimin Qur'ani da hadisai da wayan, an tashi sai inkarin abin da kuma yana Qur'anin nashi. Sai ya zama na wato wancan ayan da Allah yake cewa kaman jaki ne da tudun littattafai.
da Exactly, yes.
Because he don't know abin da yake ɗauke da shi. Qur'ani ya fi ƙarfin iliminka. Wata rana wani mun yi magana da shi, sai nake ce, "Kai wani, eh, wai ilimin da yake cikin Alqur'ani shikenan ilimin Allah?" Ya ce a. Na ce, "To ka kiyaye Allah."
Sosai.
Da Annabi yana nan, da in an tashi za a samu sura 100,000 kaza ne. To amma Allah ya composing din ilimi duka na farko, in dai a duniya abin da za a yi ne
Gaskiya is in the Quran.
Is in the Quran. Sai dai don haka ka Limitating akan abin da ka sani.
Gaskiya ne, sai dai baka sani ba. Gaskiya ne.
So don haka salin gabason haka wa'incin abubuwan da na sani, sai mu haɗa ƙungiya, association daga grassroots. In an tashi wancan tunanin shi negative, wancan abu ya rushe, ana nan ana nan, shikenan sai Allah ya sa gani into cryptocurrency. Muna bibiyan ilimin, shikenan muna mining, sai ga mining ya zo a waya. Muna bibiya, muna bibiya. Allah saka mai UI Muhammad ya yi impacting sosai a duniyan ilimin gizo.
Amin.
Muka dinga bibiya da research da waye, shikenan tun muna ɗaukan Pi Network ba wani abu baka zo muka yi ta bibiya, muka yi ta bibiya. Kuma Pi Network, in ka lura da kyau, musamman mu 'yan arewacin Najeriya, na farko dai Allah ya saka mu leaders mu da alheri.
Amin.
Allah ya saka muku da alheri, Salinga.
Amin.
Jihadin da kuka yi shine shugabanninmu suka sake tun daga kansu Sardauna aka yi achieving din wancan manipulation din.
Gaskiya ne.
Ka gane, dukkan ni ina kalli shugabanninmu din da kawai ina ganin wato ka gane a wave nawa?
Wave 1 kenan ko? Tunda mu ana 3 ne.
A wani three.
Yawa.
They are still wave 1, wave 1, kuma they don't want to move to wave 2, talking less of wave 3.
Baka ji wani malamin addini ba ya ce mu dai a bamu da central bank din mu? Ya ce inna lillahi, wala I felt ashamed. Na ji kunya sosai. Wato wasu maganganun in ka ji daga bakin malamai ko su kansu professor yan boko ko kuma yan uwana, a yi haƙuri, yan jarida, wallahi sai ka ji you felt ashamed, saboda sai ga kaman ko ba ma bincike ne, ba ma so we are intentionally, a yi haƙuri muna ɗan jefa da turanci, kamar we are intentionally refusing to go with the digital world gaskiya.
sai ka Wato ai abin da yake faruwa akan cewa Allah ya wadarar naka ya lalace. Wai raƙumin
Da ga nake.
To shi sa wani zubin ba da son ranmu bane, wani malami zai zo magana, sai mu wani sako, sai mu tura mu ce a gaya mishi. Shi yasa ka ji malaman sun yi tsit. Wasu kuma abun ban haushi, akwai manya-manyan malaman da they know, amma sun kasa publicizing ɗin abu, amma suna yi secretly. Yanzu ne na tashi zan iya ce ma malam wane yana yi, malam wane yana yi.
Eh, mutum ɗaya ne ma na ga ya fito ya ce shi a yi ran tashin kiyama ka gaya ma Allah ni na ce a yi.
Yes, malam wane ne something.
A zariyan ku yake ai. Eh, ya ga ya ce kai ka gaya ma Allah ni na ce ka yi, shikenan. Kuma kaga ai ya wakilci annabi ne. Qur'ani, ku ne malamai, kun ce Qur'ani ya ce malamai magada annabawa.
Annabawa.
So to shikenan, tunda they owns the ilimi.
Yes, so don haka a taƙaice sai Allah ya taimake mu, sai gashi into Pi. Muna bincike, muna bincike. Abin da ya fi burge ni a Pi gaba ɗaya a duniyan Pi Network shine Allah ya yi min abubuwa guda uku.
Pi ɗin ko kai?
Pi ba.
Ai, Allah Eh, Allah ya albarkaci abubuwa guda So za mu so da ni da masu kallo za mu so mu ji ga Oil Money na ya gyara zama.
Through Pi. Eh, ya albarkaci. Wato abin da Allah ya albarkace ni da shi na farko shine da Allah ya taimake ni na isar da saƙo na wancan Yahudancin da ni na sani. Kuma na farko, ba zan iya lecturing ba yanzu.
Saboda?
Eh?
Saboda?
Kila ko in ni apply ba zan samu ba.
Saboda me?
A wai ina maka misalin yanayin condition ni a nawa tunanin da na gaggana wa'ancan abubuwan, sai na gane idan na je na fara aikin gwamnati an yi enslaving ɗina ne.
Haka.
Kaga kamar yanzu ne kai yanda ka samu freedom ɗin nan, sai a zo a baka wani appointment, a baka minista. A yanzu aka ɗauki minista aka baka da sauransu, zaka fara tunanin.
Ai kaga my hands are tied maka na Turawa.
To shike.
Yana da limitation, yana da iyaka. Abinda kuma shugabanni suke so shi zan yi.
Ya kai fine. So ni kuma duk duniya wannan abin da na isan ma community yanzu, kamar su Oil Money da sauransu, me yasa suka muke tare da su, suka yi kira ta private waya, har ziyara na akan yi da makamancin haka. To one blessed kenan. Blessing na biyu da Allah ya mun a ciki shine a yanda na isar da saƙon cloning. Wato shi kenan, sai Allah ya ba da ikon cewa muka gane a waya ɗaya, in dai Pi Network ne, in wayanka za ta ɗauki mutane 1000, Za ka iya mutane, kuma kai KYC, kai kaza, kai kaza, kai kaza, duk abin da ka sani a cloning muna yi.
za ka iya. Eh, mai kallo layman irina
Na zai so ya san.
Yawa me wannan.